Da Allah jimari dukkan wali yana ta shauƙin ka ya nagari, sarkin zukata, sannu ya ɗan Hassan Askari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Birnin aminci wanda Allah ya ma kadari, ya wanda kai ne Rabbana yi wa alkawari zai ba shi mulkin duniya don ya mulki gari. Ɗan Fatima Zahra, ya sahibal asiri, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin ki haska gari rashin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ko wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 12, miladiya 2024. Muna a cikin tafsiri na Alƙur'ani mai girma a Suratul Isra, a aya na 60, inda muke magana akan Banu Umayya, wanda kuma wannan, in ban yi kuskure ba, shine zama na huɗu wanda muke magana akan Banu Umayya, a ƙarƙashin ayan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nasi wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajarata al-mal'unata fil qur'ani nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira." Allah ya ce lokacin da muka ce gare ka, ya annabi rahama, inna rabbaka, lalle mai renonka, ahata bin nasi, ya zagaye ilimi ko sani ga mutane. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, ba mu saka mafarkin da muka nuna maka ba, illa fitnatan linnasi, face wannan fitina ne ga mutane. Ma'ana, abin da muka gwada ma sanda ka yi gyangyaɗi akan mimbari, wani irin fitina ne ga mutane, da kuma tsinannen itanya a cikin Alkur'ani, su ne Banu Umayya. Allah ya ce muna tsoratar da su, amma tsoratarwar da muke musu bai ƙara musu komi sai ƙetarewan iyaka mai girma. Karatukan da na gabata mun yi magana akan suwaye Banu Umayya da irin a'mal ɗinsu.
Kuma mun haska yadda suka dinga wasa da addinin Allah, da yadda suke izgili ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da dalilan da yasa, da yadda annabi rahama ya tsine musu, da kuma dalilan da yasa aka tsine musu ne. Karatu zai kai mu a ƙarƙashin wannan aya akan bidi'o'in Banu Umayya da suka zo da su a cikin addini, na abin da suka ƙirƙira wanda Allah bai saukan da shi ba, sunnonin da suka ƙirƙira waɗanda suka saba wa sunnoni ko karantarwa ta annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda mun sani akwai riwayoyi da yawa da muka karanta a baya wayanda manzala sallallahu alaihi wasallam ke cewa Banu Umayya za su riƙi bayan Allah kaman wasu kaya waɗanda an mallakar su, su riƙe addinin Allah, su saka arna a addinin Allah. Sannan kuma Banu Umayya, wa alaikum salam, za su dinga cin dukiyan musulmai. Daga bidiyoyin da Banu Umayya suka zo, mun faɗa a lokacin da muka yi maganar mazajen Banu Umayya, rijal ɗinsu, mun faɗa Usman bin Affan yana daga wayanda suka shimfiɗa mulki na Banu Umayya, kuma yana daga wayanda Banu Umayya suka fara bibiyan bidiyoyinsa. Daga bidiyoyin Usman bin Affan, sunna ne idan ka yi balaguro ka yi ƙasaru, haka ne? Usman baya yi. Wannan sabawa ne ga annabi rahama. Usman, Allah ya halitta, annabi ya sunnanta haji tamattu. Duk wanda zai yi haji ta farko kuma tsakani ne da Makka, shi ba garin Makka yake ba, tsakanin shi da Makka akwai kilomita 84. In hajin farko ne baka da zaɓi, tamattu'i za ka yi. Ya hana hajin tamattu'i. Yana da ra'ayi na daban a cikin janaba, yana da ra'ayin da ya saba ma karantarwar addini akan zakkan dawakai. Yana gabatar da huɗuba kamin sallan juma'a. Ra'ayinsa a cikin ƙira'a, ra'ayin shi a dukiyoyin musulmai, barin kabbara inda za a yi ruku'i da ɗagowa. Wayannan suna daga cikin bidi'o'in da za mu yi magana kamin mu je ga ma'in jujin kaba'ira ɗan Hindu Mu'awiya, mu ji irin nasa bidi'o'i da ya zo da su a cikin wannan addini. Akwai maganganu waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yake faɗa a lokacin da aka ce annabin rahama yana cewa la tabqu ala dini iza waliyahu ahluhu, kada ku yi kuka akan addini idan ma'abuta addini suka jibince shi, ma'ana in ma'abuta nai ne suke jagorancin shiga ku kuka. Walakin ibku ala dini iza waliyahu ghayra ahluhu, amma ku yi kuka akan addini a lokacin da waɗanda ba ahalin addini ba suka zama su ne jagororinsa. Ya inganta ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana cewa iza balagat Banu Umayya 40 takhadhu ibadallahi khuwala.
Idan Banu Umayya suka kai mutum 40, yawansu ya kai adadin mutum 40, ittakhazu ibadallahi khuwala, za su riƙi bayan Allah kaman dukiyan da ka samu ka tara da kanka, ba ta kowa ba. Akwai mai masha maki garan? Akwai? To haka za su ɗauki bayan Allah. Wa malullahi nakhla, yadda kake cin dukiyanka da daɗin rai, haka Banu Umayya za su dinga cin dukiyan Allah. Wa kitabullahi daghla, za kuma su ɗauki ɓarna, su shigar da ɓarna a cikin addinin Allah. Haka annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wanda yake mai gaskiya abin gaskantawa, ya faɗa game da Banu Umayya da riwayoyi masu yawa. Wata rana Umar bin al-Khattab, kamar abin da ya zo a cikin Sharhu Nahjil Balagha na Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili, juz'i na 11, shafin takarda na 51, Umar bin al-Khattab yana hasashe da kallon haɗarin Banu Umayya game ga addini. Yake cewa wa qad rawa Zubair bin Baqqar fi al-Muwaffiqiyat. Zubair bin al-Baqqar ya ruwaita a cikin al-Muwaffiqiyat ma yunasibu hadha, abin da yake da munasaba, inji Ibn Abil Hadid, ga wannan magana da ya koro ta wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi. A ƙarƙashin wannan ayan sai yake cewa an Mughira bin Shu'ba, daga Mughira dan Shu'ba yace qala li Umar yawman, Umar ya ce mini a wata rana, ya Mughiratu, Umar ya ce ya Mughira, ya ce ya Mughira, hal absarta bi hadha al-aynaka al-awra, aynuka al-awra? Umar ya tambaye shi, shi Mughira ijiya guda gare shi, ijiyar shi ɗaya ba ta gani. Sai Umar ya ce masa, ya Mughira, hal absarta bi hadhihi aynuka al-awra munzu asibta? Tun sa da ka samu matsala ga wannan ijiyan, kana gani da ita? Fa qultu la. Mughira ce a'a. Qala, sai Umar ya ce amma wallahi, to kaga yadda baka gani, me ke faruwa? Ha? Halas, ku bar shi kawai, ba mu zo da caza ba. Sai ke ce masa amma wallahi, da Allah nake rantsuwa, la yu'wiranna Banu Umayyata al-islam. Yace sai Banu Umayya sun makantar da musulunci, kama uwirat ainuka hadhi, kamar yadda wagga ijiyar taka ya Mughira tan makance ba ta gani. Yace wallahi haka za su makantar da addini. Summa la yu'miyannahu, Umar yace sanan za su makantar da addini, la yadari, sai ya zama addini bai sani ba aina ya zahabu wala aina ya je, a ina zai je, a ina zai dawo. Ma'ana za su rikirkita addinin Allah da ra'ayoyinsu. Qult, Umar ya Mughira ce sai na ce ma Umar, summa maza ya amiral mu'minin? To in haka ya faru sai me? Sai ce summa yab'asu Allahu ta'ala ba'da 140 aw ba'da 130. Sai ce sannan Allah zai tayar bayan shekara 140 ko bayan shekara 130, wafadan, wata tawaga, ka wafadil muluku, kaman tawagan sarakai, dayyubuhum rihum, iskan su mai daɗi, ya iduna ila al-islam basarahu, su za su maida wa musulunci ganinsa. An ba an ji ba washi tata kuma wargaje wadda aka wa musulunci za su haɗe su, zai koma haɗewa. Kul sai ce man hum ya amir mu? Qala hijaziyyun wa iraqiyyun wa qalilun ma kana wa qalilun ma hum. A ƙarƙashin wannan riwaya ne ahli sunna Suka dinga fitar da wasu riwayoyi na tajdidi. Fikira ce umariya. Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya bar jagororin addini, su ne ya ce al-khulafa'u min ba'di isna ashara. Addini ba zai gushe ba yana tsaye sai ya samu jagorori nawa? 12. To ra'ayin bayan shekara 100 ko shekara 130 a samu wani ya jaddada addini, ra'ayi ne umari, ra'ayi ne umari. Daga baya suka ɗauwara da riwayoyi na bogi wayanda har ya kusa ya zama aqida ga ahli sunna cewa don bayan shekara da suna da mujaddadi. Ina fata an fahimce ni. Amma shi addini na Allah ya sa shi hannun waye? Imami al-ma'sum. Tun ran gini, tun ran zane, tun ran kafin a halicci Adam, sai da kamin a halicci halittu ‘yan Adam sai da aka yi mi imami. Kuma duniya ba ta taɓa ini ɗaya ba ba ta da jagora. A yanzu nan muna da jagora, shine sahibul asr wa zaman, arwahuna lahul fida. Ina ba za fahimce ni. To haka tun daga bayan wucewa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam akwai jagororin, ko an san su ko ba a san su ba. Ina ba za fahimce ni. So haka wannan maganan tajdid fikira ce al'umariyya. Ina ba za fahimce ni. Wannan ba shine mahallin karatun mu ba insha Allah. To wannan daga cikin abin da Umar yayi hange ko hasashe ko akan wa? Akan Banu Umayya. Mun faɗa cewa ahli sunna, malumin wasu daga maluma ahli sunna sun yi muhawala su tsami ko su fitar da Usman ɗan Affana daga zamowa ne a cikin me farkon Banu Umayya ko daga cikin Banu Umayya da Umar bin Abdul Aziz. Wani ce na ce za mu zo magana kansu ko ba haka ba ne? To Usman bin Affan yana daga cikin Banu Umayya. Kafin mu je mu san bidi'o'in da ya zo da su a addini, tukuna waye Usman ɗin Alƙur'ani mai girma, don mu iya gane cewa yana ciki ko baya ciki. Na farko shine wanda Allah ya saukar ma wannan sura mai cewa abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Ina da karatuka daban-daban akan wannan tafsiri din wannan aya, wanda su ahli suna cewa ta sauka ne akan annabin rahama. Wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Banu Umayya ne suka juya suka maida shi akai. Bari in baka misali. Ita suran abasa ko suran abasa ko lafazin abasa yana nufin kwantsamewa ko ɓata huska. Sai aka Allah yake cewa abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, ya kwantsame fuska ya ba da baya, an ja'ahu al'ama, dan makaho ya zo masa. Me suka faɗa a sababin nuzul din wannan aya? Suka ce wai Annabi rahama yana kiransa nadidul Quraish, yana kiransa nadidul Quraish, manyan Quraish. Sai Abdullahi bin Ummul Maktum, makaho talaka, ya zo, wai sai Annabi ya ɓata rai. Kenan bai son me? Talaka makaho, sai ya ɓata fuska. Suka ce wai sai Allah ya zargi annabinsa, wai abasa wa tawalla, ya kwantsame fuska ya ba da baya, an ja awul a'ma. Aka dinga zargi, ko ba zargi ba ne a wannan aya? Zammu ne, wai da annabi ake. Ka yadda fuska annabi na kwantsamewa? Jamalul mahya din annabin rahama yana iya zamowa haka? Sabon Allah aka yi? Inda ɗar Allah ne za a yi zargi? Annabi Isa na warkar da makaho, ka yarda manzan Allah na kyaman makaho? Banu Umayya ne. Ayan ta sauka kan Usmanu ne. Usman na faɗa ɗan kwalisa ne, gayu ne, ɗan kwambo ne. To shi a fada manzala sai sama bai son talaka ya zo wurin. Ana bai nana ko yanzu in ka samu mutum irin wannan masu girman kan nan, in suka zo wajen da ake zama a ko a shashayi ya ba da, in wani wanda a gaja gaja ya taho ya suke ko buta ya riƙa bai taɓa. To irin haka ne.
To da ya ga Ibn Ummul Maktum ya zo, sai ka kama tufafin sai matsi. Sai Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Usman, kana kame tufafinka, kana jin tsoron ya sa maka talaucinsa ne ko kuma da dattinsa? Shikenan sai Allah ya saukar da wannan aya, yana zargin wa? Usman bin Affan, yana zargin sa. Sai suka juya suka ce a da Annabi ake. Sun rama zagi ko ba su rama ba? A yau musulmin duniya da yawa suna ɗaukan wai Suratu Abasa ta sauka kan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. In Annabi ya ga Ibn Ummul Maktum ya zo, sai ya ce mai marhaban lale da wanda Allah ba zai zarge ni akan shi ba. Suka ce a in ya ga Ibn Ummul Maktum tahi, sai ya ce taho ya wanda Allah ya zarge ni akan sa. Kaje da suka juya lamarin. Yanci da kima da darajar Usmanu a gun Banu Umayya ya fi na Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Suka cire wannan zargin daga Usmanu, suka yaba shi gawa sahibul jalala. Ina fata fahimce ni. Daga farko ne shine Usman na Affan. Akwai riwayan da ya zo a cikin Tafsirul Qummi a juz'insa na 2, shafin takarda na 405, da kuma Bihar na Al'allama Al-Majlisi, juz'i na 17, shafin takarda na 88, wanda kuma akwai waɗansu da dama suka yi wannan ruwaice-ruwaice ne. To daga ciki akwai wata hadisa da ta faru. Ya wani riwaya Majma'ul Bayan Ɗabarasi, juz'i na 10, shafin takarda na 266. Ana aikin masallaci, ana gina masallacin manzala sallallahu alaihi wa a Madina. To in Usmanu ya ɗauko bulo, ƙunƙu, an san ƙunƙu ko tubale, sai ya mai haka, yana taya tuku-tuku, bai son ya haɗe da kayan shi. Sannan in ya aje, sai ya kakkaɓe hannuwa ya yi haka. Lokacin da Ali alaihi salam ya fahimci Usmanu baya son haɗa jikinsa da bulo, sai suka shiga suna irtijaz. Irin ana aikin gayya, kasa ana samo a sarɓo waƙa, sai suna la'in qa'adana wan nabi ya'mal zaka izan li'amalin mudallal. Idan muka zauna muka bar annabi ka ya aiki da kansa, don ga aiki fitaccen aiki ne. Saboda Usman ya zamo rajulan nazifan mutanazzifan, bai san datti, yana nisantar da bulo daga jikinsa. In ya aje, ya kakkaɓe hannuwa, ya kakkaɓe tufafinsa. Sai Ali ya kalle sa, sai ya yi mai habaici da wannan waƙa, yana cewa: la yastawi man ya'muru al-masajida yuzabu yad'abu fiha raki'an wa sajida wa qa'iman dawran wa dawran qa'ida wa man yura an turabi kha'ida. Sai Ali ya yi ma Usman me habaici, yana cewa la yastawi man ya'muru al-masajida, baya zamowa daidai wanda aikin sa rayar da masallatai. Mun ji ba? Ya ɗabi'antu a ciki yana ruku'i da sujuda, wani lokaci yana tsaye yana ibada, wani lokaci yana zaune yana ibada. Wa man yura an turabi kha'idan, ba ɗai yake da wanda kake ganin baya son kura ba. Da wa yake? Da Usman yake. Kai Ammar, da kaji shugabanka yana waƙa, kai ma sai ka ɗauka. Bai san da wa ake ba, amma shi wanda ake da shi ya san da shi ake. Kama abin da Bahaushe yake ce, akwai zagi kasuwa, ya san da wanda yake.
Sannan ai shi Usman yanzu shi ɗai ne mai ga ɗabi'a da hali. Kenan wa Ali kai ma habaici? Usmanu. Kai kuma Ammar bin Yasir baka sani ba. Da Ammar ya ji wannan waƙan sai ya riƙe wa'annan baitocin ga Imamu Ali. Wa huwa la yadri man ya'ni, bai san wa ake nufi ba. Fasami'ahu Usmanu, sai Usmanu ya ji, wa alaikum salam, Ammar yana wannan waƙa. Fa qala, ya ce, ya ibn Sumayya, ya ibn Sumayya, ya kai dan Sumayya, ma'atirafi, ma'atirafi biman tu'rid. Ma a'rafani, afwa, me ya kai sani na, na san wa kake ma habaici. Wa ma'ahul jarida, yana riƙe da ƙibabe shi Usman. Yace ma a'rafani, me ya kai sani na da wa kake, cewa na san da ni kake. Faqala, sai Usmanu ya ce ma Ammar bin Yasir, la takuffanna, wallahi ka daina, aw la a'taridanna biha wajhak, ko in gitta wannan ƙibabe a huskarka in buga mashi. Fasami'ahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa huwa jalisun fi zilli ha'itin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi yaji Usman dan Affana yana ma Ammar barazanan zai doki Ammar. Annabi lokacin yana zaune ƙarƙashin wani bango ko wata garu. Faƙala, sai annabi ya ce, Ammaru jildatu ma baina aini wa anfi. Ammar fata ce da ke tsakanin hanci na, an gane ko? Ya, ma baina jildati wa anfi, aini wa anfi, fatar da ke tsakanin idona da hanci na, to Ammar haka yake.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa faman balagha zalika minhu, kai wa Ammar wa da ya ji an waɗi yaddo kai yi mai wannan, faqad balagha minni, ni yawa magana ta girma, magana ta girma. Wa ashara bi yadihi fa wada'aha baina ainihi, dan su gane annabi ya nuna tsakanin idon sai ce na to Ammar tamkar wannan fatar tawa yake. Da ya faɗi wannan magana, Ibn Hisham ya ruwaici kwatankwacinta, amma haka kuma a cikin sharhi Ibn Abi Hashni sun ambaci wa'annan waƙi'an ko wannan abun da ya faru. To wannan lokaci ne Ammar, me yake da suna, Usman bai ji daɗi ba, yake cewa sai kum yayi ruwaya a juz'i na 2 shafin takarda na 322, faɗan Allah subhanahu wataala, yamunnuna alaika an aslamu, suna ma gori ya manzan Allah wai sun musulunta. Me ya faru? Ayan ta sauka kan Usman, ya biya inda Ammar yana ginan rami sadda maƙiya za su zo su kawo wannan hari. Ƙura ta ɗaga sama, sai Usmanu ya ɗauko abin ga hannun rigarsa ya rufe hancinsa ya shuɗe. Sai Ammar ya mai wannan baitin, la yastawi man ya'muru al-masajida yad'abu fiha raki'an wa sajida kaman yamurru bil gubari kha'ida yuridu anhu jahidan mu'anida. Yace yana bijirewa daga masallaci, yana bijire ma kura, yana mai musu mai taurin kai, bai son yayi kura, ana aiki a ceci kai, a ceci addini, shi kawai dan kwalisa ne, ga ya dauda, ga ya datti. Sai Usman ya waiwayo sai ce, ya bana sauda, ya kai dan bakan mace. Suna mai irin wannan zagi.
Iyaya ta'ani, ni kake nufi? Sai Usman ya fusata, ya je gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, fa qala lam nadkhul ma'aka. Ya ce wa annabi, kai, ba mu shiga addini tare da kai ba, litusabbu a'radana, da a dinga zagin mu. Ba mu mun musulunta na ba dan a dinga zagin mu. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi ya ce, Usman, qad aqaltuka islamaka fazhab. Na yadda, na lamunce, na warware musuluncin naka, na karɓi abi, na tafi. Annabi zai faɗi wannan abasa? Ana faɗa mai arziki wannan magana tana da daɗi, sadama ce ko ba sadama ba? Haka annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ce to Usman, tunda al'amari ya zamo haka, na karɓi abina, na warware ma, na rangwanta ma musulunci, bar muna kayan mu tafi. Wa musibata, annabi ya ce maka je wa manzo Allah da irin wani mai ce maka ya rangwanta ma musuluncin, tafiyanka, bar muna kayan mu. Yace fazhab, tafi Usman, shikenan. Fa anzala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da yamunnuna alayka an aslamu, suna gora maka ya annabin rahama, wai sun musulunta. Qul la tamannu alayya islamakum, faɗa musu ya annabin rahama, kar ku gora mini musuluncinku, balillahu yamunnu alaikum, a'a, Allah ne zai gora muku, an hadakum lil iman, dan shi ya shiryan da ku ga imani, in kuntum sadiqin, in masu gaskiya kuke, kun yi imanin, ba ƙarya kuke yi ba. Ce wanda Allah in kuntum sadiqin, ay lastum sadiqin, ko irin su Usman ba da gaske kuke ba, ba ku yi imani ba. Tada shi sama, ka sake tadawa ka gani sama da shi, jayyid. Kenan ba su imani ba. Inna Allaha ya'lamu al-ghaiba as-samawati wal ard wallahu basirun bima ta'malun. Lalle Allah ya san abin da ya faku wanda yake gaibi a sammai da ƙasai, Allah ya sani. Jama'a, idan wannan ta faru tsakanin Usman bin Affan da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, zai zan mamaki in ya zo da biɗa addini wanda aka wannan karabkiya kak, annabi ya ce mai tafi, na rangwanta ma addinin in zaman ka, bari bari addinin Usman, bar mana kayan mu, tunda ka zo kana faɗi mini wai baka shiga addini ba, baka bi mu ba, da a dinga zagin ka. Yace na rangwanta ma addinin Usman, tafi ka tafi. Annabi Rama bai faɗin wannan abasa. To na Usman lokacin da ya kai ga kujera ta mulki, shi ya fara zuwa da canji a addinin Allah. Ya caccanza abubuwa da yawa tun daga alwala, wankan kafa da sauransu, wa'inda za mu karanta wani abu kafin mu zo mu ga yadda Banu Umayya suka ɗamfaru da bin sunnansa. Umayyawa sun yi tabanni da bidi'o'i marasa asali a addini wayanda suka samu daga gare sa. Akwai misali akan sallah a Mina. In aka je aikin haji, a Mina aka yi sallah ko? Imam Ahmad ya fitar da isnadinsa zuwa ga Abdu bin Abdullah bin Zubair, daga babansa ya ce lamma qadima alaina Muawiya hajjan. Lokacin da Muawiya ya zo muna yana mai aikin haji, an gane? Sadda Muawiya ya zo aikin haji, qaddimna ma'ahul Makkata, tare da shi muka zo Makka. Qala, ya ce fa salla bina zuhra, sai yayi muna sallan azhar raka'ataini, raka'a biyu. Summa sarafu ila Darin Nadwa, sai suka juya suka je in wannan gidan da ake kira Darun Nadawa a Makka. Sai rawi ya ce wa kana Usman hina atamma salat Usman ya zamo sadda ya cika sallah, iza qadima makkata, in ya zo Makka, salla biha zuhra, yakan yi sallan azhar, wal asr da la'asar, wal isha da isha al akhir na ƙarshe, ma'ana yana sallan isha al akhir, ma'ana sallan isha ba magariba ba, arba'an arba'an, huɗu huɗu. Fa iza kharaja ila Mina wa Arafati qassara salat, in ya fita daga nan ya je Arfa sai ya kasarun sallah, nan sai ya yi biyu biyu. Fa iza faraga min al-hajj, in ya kare aikin haji, aqama bi Mina atamma sala, in ya je Mina sai ya cika sallah, hatta ya kharuja min al-Makka, daga nan bai koma ƙasar sai ya fita daga Makka. Wannan aiki nashi ya saba ma sunnawa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin takaici, wani ya zo ya ce maka al-khulafa'u ar-rashidun, halifofi wai shiryayyu, sai a ce maka da Usman, alhali kuma shi ɗan bid'a ne. Kana jin wani mai kaza ya ci kai, kuna fahimta? Shi ɗan bid'a ne fa, amma kuma yana cikin mai al-khulafa'u ar-rashidun. To lokacin da sunnanta wanga aiki, falamma sallal Muawiya bin az-zuhr raka'ataini, da Muawiya ya zo shi sai yayi sallar azhar. Can ba huɗu huɗu Usman ke yi ba, dama Annabi nawa yake yi shi? Biyu biyu yake yi, amma Usman yana yin nawa? Huɗu huɗu. Sai Muawiya yayi biyu, irin nawa? Irin na Annabi rahama. Nakhada ilaihi Marwan bin Hakam, Marwan dan Hakam, Marwan bin Hakam sai ya miƙe, wa Amru bin Usman, da Amru dan Usman. Fa qala lahu, suka ce wa Muawiya, ma aba ahadun ibna ammika bi aqbahi ma ibtahu bi. Suka ce wa Muawiya, babu wani mutum da ya aibanta ɗan amminka da mafi munin abin da ka aibanta shi da shi. Wani cin mutunci za ka yi ma Usmanu? Fa qala lahuma wa ma za? Ce me faru? Me na yi? Qala alam ta'lam annahu atamma salata bi Makka? Muawiya, ka zo ka yi ƙasar irin wadda Annabi yayi, baka san shi Usmanu bai yi ba, cika sallah yake yi. Jama'a, Banu Umayya sun canza addinin ko ba su canza ba? Sunna Allah suke bi ko sunna Usmanu? Har da Muawiya ya zaka ya gwada su, shi ma diha'i ne da makida, ba wai son sunna yake ba, jarraba su yake so yayi. Sai ya irin wanda Annabi yi, sai ba su iya jura ba, su Banu Umayya suka miƙe suka ce, ka ci mutuncin Usman, ka ci mutuncin ɗan amminka da abin da cin mutuncin da wani bai taɓa mai ba. Ya ce me na yi? Suka ce baka san cewa shi idan ya zo ba a irin wannan wurin cika sallah yake yi, shi ko Annabi me yake yi? Ƙasaru. Banu Umayya suna kan sunan wa? Usman, ba sunan manzo Allah ba. Canji ne ga addini ko ba canji ba ne? Lokacin da suka faɗa mai, qala fa qala lahuma, sai ya ce musu, wai hakuma, kai canku, wa hal kana ghairu ma sana'at, yalla akwai saɓanin abin da na yi? Qad sallaituhuma ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na sallaci wannan salloli tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma Abi Bakar, na yi su tare da Abubakar aikin haji, wa ma Umar, na yi su tare da Umar. Qala, sai suka ce, inna bina ammaka qad kana atammaha, duk mun ji haka Annabi, mun ji haka Abubakar yayi, mun ji haka kai lokaci, amma shi dan amminka Usmanu cikawa yi. Da addinin nawa ne? Ah, Banu Umayya addinin wasu ke bi? Da Usman ya zo da wannan bid'a, yanzu sun yadda a saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walaye, a saba ma koyin da Abubakar yayi da wannan sunna, da koyin da Usman Umar yayi da wannan sunna, a bid'a da Usman ya zo da ita. Fa kharaja Muawiya, sai Muawiya ya fita ila Mina, da bi Mina fa sallaha bina arba'an, sai sallah raka'a huɗu ne. Ya bi ko bai bi ba? Ya bi. Ya bi sunnan wa? Usman ne. A Musnad Ahmad, juz'i na 4, shafin takarda na 94, hadisi mai namba 16903, da Majma'uz Zawaid, juz'i na 2, shafin takarda na 156 da 157. Haka ya zo, haka kuma Ahmad ya ruwaito shi da Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir. Kuma duk rijal ɗin wannan riwaya mawsuqun ne, an wasaka su, ma'ana riwaya ce ingantatta cewa Banu Umayya suna bin sunnan Usmanu ce bid'ansa, ba wai sunnan manzon Allah ba. Har sun zargi Muawiya akan yayi kasaru a Makka saɓanin yadda Usmanu ke yi, duk da yadda yayi haka Annabi ke yi. Mun gane dalilan da yasa aka tsine ma Banu Umayya? Me dalilin ka ce Usman baya cikin wayannan Banu Umayya ne? Akwai dalili ne? Wannan ba bid'a ba ne, sunna Annabi bi ana dan bid'a ne. Daga cikin wayannan me suna bid'o'in, Abdurrazzaq ya fitar a cikin musannif ɗinsa daga Ibn Abbas yake cewa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi sallah, an ga wa Abubakar wa Umar, da Abubakar da Umar sun yi sallah raka'a biyu. Sannan Usmanu yayi wannan sulasai imaratihi, a cikin kaso 2 bisa 3 na shugabanci ne. An gane? Haka yake yi. Au shaɗar ko wani ɓangare, summa sallataha arba'an, summa ahaza bihal Banu Umayya. Sannan daga nan ya fara yin huɗu huɗu, ya bar sunnar wa Annabi rahama. Farkon al'amarin sa yana bin sunna ɗin, daga baya sai ya bari, sai ce summa akhadha biha Banu Umayya, sai Banu Umayya suka riki wannan daga wa? Daga Usman. Wannan ya zo a cikin Musannif na Ibn Abdurrazzaq, juz'i na 2, shafin takarda na 518, a babe na sallan matafi, hadisi mai namba 42,000 da dubu, na'am, 4277. Haka ya zo a Kanzul Ummal, juz'i na 8, shafin takarda 113, a babe na ƙasaru, hadisi mai namba 22,720, wanda ke tabbatar da cewa me Usman, Banu Umayya sun yi riko da bid'ar wa? A Usmanu ya bar sunnan manzan Allah, su kuma Banu Umayya sun yi riko da sunnan wa? Usmanu suka bar sunnan wa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Shine malami na Aliyu Shahrastani hafizahullah yake cewa fa Muawiya lam yakun jahilan bi salati Usman. Muawiya ba jahili ba ne, ya san wanda Usmanu yayi, yadda ya san yadda Annabi yayi, yadda ya san yadda Abubakar yayi, ya san yadda Usmanu yayi, da gangan yayi. Arada bidihaihi, saboda yaudararsa, ya so ne an ya arifa mada ta'asirar ra'ayi Usman. Ya sallar Usman ta yi musu tasiri, sun gane in ni bar waɗanda suna iya kiyaye da sunnan gidanmu. Kaga Banu Umayya na da sunnan gidansu, Annabi rahama yana da me? Sunnan shi. Wayannan su ne Banu Umayya, annasu abna'u qaumi qaum. Daga cikin wayannan bidi'o'i din akwai al-jam'u bainal ukhtayn bil mulk, kai jam'in mata biyu ƴan uwa su zama kuyangu. Ibn al-Munzir ya fitar daga Qasim dan Muhammad, inna hayyan min akhya'il arab, wani ɓangare daga ɓangaren Larabawa, sa'alu Muawiyata anil ukhtayn, suka tambayi Muawiya akan mutum ne ya samu kuyangu biyu amma ya da kanwa, mimma malakatil yamin, daga abin da dama ta mallaka, yakunana inda rajul fa yad'ahuma, suna iya zamowa ga namiji kuma ya taka su a matsayin kuyangu ne. Qala laysa bi zalika ba'sun, ya ce ba laihi.
Me Allah ya ce? Wa an tajtami'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Amma Muawiya a fatawansa ya ce me? Ba me? Ba laihi. Ya saba hukuncin Allah ko bai saba hukuncin Allah ba? Bid'a ne a addini wannan. Fasami azalika Nu'manu bin Bashir. Sai Nu'manu dan Bashiru ya ji wannan, faqala ya ce, afataita bi kaza wa kaza, kayi fatawa da kaza da kaza ma? Qala na'am. Ce eh. Qala ce, ara'ait, to ban labari Muawiya, ba ka ce bayin bayu ne ka yadda? Ce to ban labari, law kana inda ar-rajul ukht mamlukatihi, da a kaddara a ce gun namiji yana da ƴar uwar boyarsa, an gane ko? A yajuzu an yaɗa ya halitta zama mata kuma gare shi a lokaci ɗaya. Sai ce amma wallahi la rubbama wadaddani udrik fa qultu lahum ishtanibu zalika fa innahu la yanbaghi lahum. Ya jama'a, muna bayyantar yadda Banu Umayya suke wasa da addinin Allah, yadda annabi yake cewa wa kitabullahi mi dakhlan, haka ne na an shigar da ɓanna ko ba shigar ba? Sai yake cewa inna ma hiya rahimu, ai a taƙaice wannan mahaifa ce, raham mahaifa ce. Inna Muawiya bi ibta'ihi hadha, lalle Muawiya wannan fatawan da yayi, qad ittaba'a fiqh Usman. Kun san waye bi fiqh Usman? Ba cinta yayi ba. Wake da wannan fatawan? Usman. Iz innahu kana qad abta bi zalika sabiqan, dan Usmanu yayi fatawa da wannan, wannan ya sa Muawiya ya riki wannan. Maliku dan Anas ya fitar a cikin Muwatta daga Ibn Shihabin, daga Qubaisa bin Zu'aib, ya ce inna rajulan sa'ala Usman bin Affan, ya ce wani mutum ya tambayi Usman dan Affan anil ukhtaini min mulkil yamin, daga ƴan uwa biyu, ya da kanwa, wanda mutum ya mallake su a matsayin bawa, bayu ko yangu, hal yajma'u bainahuma, yana itara su gaba ɗaya? Fa qala Usman ahallatuhum al-aya wa harramatuhum al-ayatan, ya ce wata aya ta halasta, wata aya ta haramta, fa amma ana fala uhibbu an asna zalik. Ya zo da iskali ko bai zo ba? Wace aya ce ta halitta? Izgilin da Usman da wasansa abas da namusu shari'a shine kai Usman yana ga yayi ba da irin wa'annan fatawoyi, irin abin da Annabi rahama ya faɗa cewa me za su shigar da ɓanna a littafin Allah, da abin da Umar ya faɗa wanda na faɗa muku, ya ce me la yu'awiranna banul Umayyah hadha ad-din, ya ce wallahi Banu Umayya sai sun mai da addini na mai ijiya ɗaya, ya ce bayan wannan sai sun makantar da shi har sai addini ya zama bai ya iya yin gaba, bai iya yin baya. Kun gane shimfiɗa da na muku yanzu? Kuna bayyana suka ci kwalkwale addini? Faharaja min indihi, ya ce faharaja min indihi, sai na fita da gun Usman, falaki rajulan, sai ya da wani mutum min ashabi Rasulillah, daga sahabban manzan Allah, fasa'alahu an zalika, ya tambaye shi fitawa wannan, me hukuncin wannan? Yace law kana li min al-amri shay, da ni ke da al'amari, summa wajadtu ahadan fa'ala zalik, ni iske wani yayi wannan, ya hada wayannan bayu ku yanguwa ya da kanwa haka ko, la ja'altuhu nakalan, da na mai ki bulala. Mun ji wannan? Sai Ibn Shihab ya ce arahu Ali bin Abi Talib, wanga mutumin da aka ba a wada ba aka ce rajulan, ya ce yana ganin Imam Ali ne. Kuna bai da ba iya cewa mun ka haɗu da Ali na tambaye shi ya ce rajulan, wani mutum, saboda gaban mutanen da wa da Imam Ali, lasiya ma Maliku dan Anas baya so ya faɗi wata magana game da Imam Ali. Saboda aka kashe bayanin da cewa shi wanda ya wannan tambaya yana daga gun Usman, yana fitowa sai ya haɗu da wani mutum.
Shine wannan mutum sai ya ce da ni ke da al'amari, ma'ana da ni ne ke da zimamu na halifanci. Ya an gane? To in ba Ali na ba wane? Eh, ka gane? Domin yanzu misali ka je fadan sarki, sarki ya yanke wani hukunci, sai ka da wani mutum ya ce maka ni in ni ne ba haka zani ba. Shin wanda zai faɗi dogari ne? Malam Abdullahi, dogari zai faɗi wagga? To wa zai faɗi wannan? Sai mai jiran gado. Shi ɗaya kamata ya faɗi haka. Ya ce da ni ne sarkin kenan, ko ba kake nufi ba? Saboda haka Ibn Shihab a nan yayi hasashe, ya ce wanga rajul ɗin da ba a waɗi ba Ali ne. Haka mutanen suke. Daga bidiyoyin da suka zo da su a cikin addini, akwai riwayan da Tabarani ya fitar daga Abi Huraira, daga Ibn Abi Shayba, daga Sa'id ibn Musayyib, yace anna awwala man taraka takbir Muawiya. Farkon wanda ya bar yin kabbarori a sallah shine Muawiya. Shi ya fara barin yin kabbarori a cikin sallah. Wannan ya zo a Fathul Bari, babu itimam takbir, hadisi mai namba 751, da tarihu Dimashqa a ƙarƙashin tarjama ta 7510, da tarihin khulafa shafi na 200. Wannan shi ne daga farkon abin da ya bari. Wannan bid'a ne ko ba bid'a bane ya jama'a? Bid'a ne. Muna bayyana da suka zo da bid'a a cikin addini, muna ganewa. Waja'a bil wasa'il fi masamiratil awail, ya zo a cikin alwasa'il fi masamiratil awail, inna awwala man naqasa takbir Muawiya, farkon wanda ya tauye kabbarori Muawiya. Qala sami Allahu liman hamidahu in hatta ila sujud wa lan yukabbir. In yace sami Allahu liman hamidahu, sai kawai ya tafi wajen sujuda, bai ce Allahu akbar. Kage da ke mawasa da addini, idan suke wasa da addini. Wannan cikin Musannif ibn Abi Shayba, juz'i na 1, shafin takarda 217, babu man kana la yatimmu takbir, babi na wanda ba ya zama bai cika kabbara, hadisi mai nomba 2500. Muna je suka dinga wasa da addini ko? Sai aka zo da wani riwaya cewa Ibn Abi Shayba fitar daga Ibrahim yake cewa awwal man naqasa takbir Ziyad, farkon wanda ya tauye kabbara a sallah Ziyadu ne. Sai Ibn Hajar yake cewa anam Ibn Hajar ya tara wayannan ra'ayoyi a cikin Fathul Bari, a wayannan yace wa haza la yunafi allazi qablahu. Ce wagga maganan cewa Ziyad shi ya fara tauye kabbarori bai kore Muawiya ya fara ba, li'anna Ziyad, ai shi Ziyadu tarakahu, ya bar hakan ne bi tarki Muawiya, dan yaga Muawiya yana yi, dan yaron shi ne. Ina ba da fahimce ni, yaro ne. Suna da wani abu da ya faru game da Ziyad ɗin nan, na taɓa karatu a kansa. Wa kana ma tarkuhu bi tarki Usman, shi kuma Muawiya da yayi yace ba ra'ayi ne na ba, shi kuwa ya fara Usman. Ibn Hajar haka ya faɗa, Al-Asqalani haka ya faɗa a Fathul Bari juz'i na 2 shafin takarda 270, babu itimami takbir, a babin cika kabbara, hadisi mai namba 751. Kenan anan wannan bid'a ta tauye kabbarori a sallah ya jama'a, asalin ta waye? Usman. Muawiya amsa gawa ga Usman, Ziyad ya amsa gawa ga Muawiya, in jiwa Ibn Hajar malamin ahli sunna. Jama'a kun bayyana wannan ya nuna Banu Umayya suna shigar da ɓanna addinin Allah, ko yana da ƙura? Akwai ƙura, akwai ƙura akan ba sa bin sunnan manzon Allah. Wayannan su ne Banu Umayya, sun ji da musu kuma canza ba. Dan me? Sun ɓaci addinin Allah, sun zo da bidi'o'i a cikin addinin Allah. Wannan yasa akwai riwayan da ya zo daga wadda take nuna har yau Irin yadda suke watsi da sunnan Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Akwai talbiya, alhazai suna yin talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, zuwa wanda alhazai ke bata sha ba. Wannan sunnan bata sha ba ga Banu Umayya. Nasa'i ya fitar da Baihaqi a sunan ɗinsu daga Sa'id bin Jubair, yace kana binu Abbas bi Arfa, Ibn Abbas yana Arfa. Faqala ya Sa'idu, ma li la asma an-nas yulabbun. Yace ya Sa'idu, me ke faruwa? Na ji mutane ba sa talbiya, guri cik, me ke faruwa ne? Saboda abin da ya sani talbiya ke shine sunna. Faqult, sai nace ma Ibn Abbas, ya khafuna Muawiya, tsoron Muawiya suka ya hana. Annabi yayi mi suna aikin, amma sahabbai sun kasa yi don tsoron wa? To addini nawa na yanzu? Wanda aka yi a wannan na Annabi Muhammadu da wanda ya zo da shi ake, ko na Muawiya na Banu Umayya? Nawa ake yi? Na Muawiya ake. Dan gaye da manzon Allah ya karantar, yanzu Muawiya ya yi ya hana. Bidiya ne ko ba bidiya ba ne? Fa kharaja ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya fito min fustatihi, daga hematai. Fa qala labbaik allahumma labbaik, wa in rughima anfa Muawiya, ko an bisa ga turmuza hancin Muawiya na faɗa. Allahumma la'anhum, ya Allah ka tsine musu albarka. Fa qataraku sunnata min bughd Ali, sun bar sunna Annabi ɗakin Ali. Me yake nufi? Shi Imamu Ali na da bala'in riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk ga Ali ya shahara da wata abu, sun san karantarwar Annabi ce, ba ku kwanto. An gane shi addinin gaskiya, to sai su bashi, sai su bashi. Haka aka zo ma abubuwa da yawa, ƙarami da babba jama'a, daidai da zobe wannan mutanen ba su bashi ba. Ittifaqan duk wani abu mai kima Annabi a hannun dama yake sashi sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Zobe sunna ne, Annabi a hannun dama yake sakawa. Haka Imamu Ali na sawa a hannun dama, sai Muawiya sa a hannun hagu. Shine kake ganin duk malaman suna zoban su ayina sunnawa aka bar, kuma sunnan wa addinin wa suke? Banu Umayya ke. Amma je suka zo ma banna a cikin addini, in Annabi yayi gabas su yamma, dole sai sun raba gari, ya zan addini na daban sun ka zo ma al'umma da shiya. Wannan maganan da Ibn Abbas ya tsine musu albarka a Arfa akan sun bar sunna Annabi dan kiyayya da Ali, ya zo a Sunan Nasa'i, an gane, juz'i na 5, shafin takarda 253, babu talbiya bi Arfa, a hadisi mai namba 3006. Haka Sunanul Baihaqi a juz'i na 5, shafin takarda na 113, babu wuquf bil Arfa, babin tsayuwa a Arfa, hadisi na 9230, da Sahih Ibn Khibbana Ibn Khuzaima, juz'i na 4, shafin takarda 260, babu ibahatu ziyada fi talbiya, hadisi mai namba 200 da 2830. Wayannan dukan sun tabbatar da cewa a zamanin Muawiya ya hana sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abinda Annabi rahama yake cewa Banu Umayya za su shiga da barna, za su ɓata addinin Allah. Tanabbu din manzo Allah ya haƙa ko bai haƙa ba? Wannan shi abinda Umar bin Al-Khattab ya hasashe, yace wallahi sai su mai da addini mai ijiya ɗaya, yace sanan za su makantar da addini har sai ya zan bai iya yi gaba, bai iya yi baya.
Jama'a, ina fata kun fahimce ni. Wayannan su ne Banu Umayya da kuma irin bidi'o'i na Banu Umayya, wayanda nan muna son mu kafa dalili akan cewa Usman bin Affan ya gina tubalin fiqihu ne akan saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. In annabi yayi kasaru baya yi. Annabi ya ce doki ba zakka, ya ce yana yi. Ina ba da mai jini. Qur'ani ya ce ba a haɗa baina ukhtaini, yan uwa biyu, ya halasta. Muawiya ya amsa daga wa? Usmanu. Banu Umayya sun ansa daga Usman da wa? Na Muawiya. Su kuma suka ba mi mabiyansu. Haka suka juya kuma suka rikirkita wannan addini na Allah. Akwai lokaci? Lokaci ya ce kai ko? A ala ayi halin. Saboda haka ya jama'a, in Allah ya samu na raye, zaman da za mu yi, za mu zo da bidi'o'in da shi Muawiya ya zo da su, domin mu gane la'anar da annabin rahama ya musu ba ta zo musu a banza ba. Ina ba ta bayyance ni. Allah ya san su tsinannu ɗin ne, ‘yan bidi'a ne. Wannan yasa suka samu la'ana al'abadiyya, an gane, a cikin zamani, saboda sun yi ɓanna wa addinin Allah, sun canza sunnan Allah subhanahu wataala, sun canza sum'ar addini. Na gaya muku suwaye su, ko ba gaba ne? Na gaya muku su kan suka muƙaddasa ta ɗin addini, annabi rahama, Zamzam da komai na addini. Haka ne ko ba gaba? Ga kuma wani abu da suka yi na sunnonin da aka rubuta daga gunsu, waɗanda saɓanin karantarwar Allah ko saƙon Allah da ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a haka a lalabo maka Usmanu, a jefa shi cikin khulafa'u ar-rashiduna, wai a ce wai shiryayye ne. Ya wanda zai bar sunnan manzan Allah ka ce mai shiryayye? Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم
صل على محمد wa ali. Akwai tambaya? Bismillahir Rahmanir Rahim.